إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan katafaren masallaci na Juma'a, kuma a wannan babbar santa ta addinin Musulunci a cikin wannan gari na Damaturu, fadar jihar Yobe, wanda wannan santa a dukkan jihohin da muke da su na North East babu babbar santa ta addinin Musulunci kamar wannan. Bare-bare sun tada ƙura a wannan wurin. A sanadiyar haka ba zan wuce ba gwamnan da aka samar da wannan santa a zamaninsa, Alhaji Bukar Abba Ibrahim, sai na yi addu'a Allah ya gafarta mishi. Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama. A daidai lokacin da ya wannan aiki, ba kowane gwamna ne zai iya shafa wa idanunsa toka yana kan kujerar gwamnan auren 'ya'yansa a garin Nguru. Shugaban ƙungiya na Izala na ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, bai tura wakilci ba. Ya ce wannan dattijo ya kamata hidimarsa mu je da kanmu. A lokacin yana kwance bai da lafiya, amma shugaba ya jagoranci tawaga ta manya-manyan hafsoshin ƙungiya, duk wani general da wani full marshal da wani air commando na Izala duka suna cikin wannan tawaga, inda aka yi wa'azi a garin Gashuwa, aka yi wa'azi a garin Nguru, kuma aka halarci ɗaurin aure. Allah ka gafarta wa Alhaji Bala Bakabe, Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Ba zai yi mu manta da ɗan uwa abokin aiki ba, Malam Ibrahim Damaturu, shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka. Tun yana matashi ake gwagwarmaya, kuma har zuwa sanda ya bar duniya sai dai ka ce yana bakin boda, amma dai ba za ka cire shi daga matasa gaba ɗaya ba. Amma an ba addini lokaci, an yi hidima, an yi gwagwarmaya. Nakan faɗa wa shugaba Yusuf, duk sanda na gansu a tsaye da shi da su wanzan da organizing secretary, abin da ke fara faɗo mun a raina shine Malam Ibrahim Damaturu, domin na san da yana da rai ba mamaki da yana wurin shi ma a tsaye.
Mun yi shekaru tare da shi a garin Guru. Ina tafsiri, shi ne alaramman da yake ja mun baki. Kamin lokacin da ƙungiya ta ɗauke ni daga Guru, aka yi post ɗina zuwa Damaturu. Duk Najeriya ba jihar da ta ci mafi yawan rayuwa ta kamar jihar Yobe. Domin na yi shekara 4 ina tafsiri a Guru, sannan na dawo ne shekara 5 ina tafsiri a Damaturu. A cikin shekarun rayuwa ta shekara 9, jihar Yobe ita kaɗai ta mamaye ta. Daidai lokacin da za mu dawo nan kuma sai na sake yin sa'a da shi da wanzan duka sun dawo nan. Suka haɗu da organizing secretary da agaji, aka haɗu da Alhaji Yusuf. To daga nan ne kuma aka ce ko sunna ko kafar katako. Haka aka fara tafiya tun ana rarrafe. Ba zan manta ba sanda za mu fara tafsiri, sai ake magana cewa wani sun turo kayan wa'azi a cikin kura a wurin baro. Na ce kayan wa'azin izalar sifika da makirfon da ake karanta Qur'ani? Aka ce ai a amalanke ake turawa. Idan mai ba za mu siya wa izala mota ba? Suka ce yau mu da ƙarfin mu bai kai ba. Ta ce a nan Damaturu ba ɗan izalar da yake da mota shi shi kadai. Aka ce akwai ba ma ɗan izala ɗaya ba, ƴan izala da suke da mota. A samu ɗaiɗaikun ƴan izala su iya mallakar mota, amma mu haɗu duka ba za mu iya mallaka wa Allah mota guda ɗaya ba. Na ce wannan tatsuniya ce. Kwana 3 da fara tafsiri muka ƙaddamar da kwamitin sayan mota. Kamin a ce Ramadan ya ƙare, mun tara kuɗin da za mu siyo bus grade ta wa'azin addinin musulunci. Mai girma sakataren gwamnati da lokaci yana nan a raye nake ji. Eh? Baba Alhaji Baba Baba, kai Allah ka saka wannan bawan Allah da alkhairi. Wato mutum ne mai kishin sunna. Kai da ka ga gemu sa ka san wannan sai dai abin da bita ta nuna. Wannan bawan Allah ba zan manta ba, ya aiko mana da gudunmuwar kuɗi naira 300,000 domin a cika a sai mota. Na ce ku je ku gaya masa ba za mu karɓa ba. Domin labari ya same ni har yana caɓa gwamnati ta ba su mota. Idan yana caɓa za a ba su mota, ban ga hujjar da izala ba za a ba ta mota ba. Idan yana so mu yaba to mota zai ba mu, ba cikata kuɗin mota ba. Ya ce to ku karɓi wannan ku cikata, ni kuma na alƙawari malam kamin baɗi ka dawo tafsiri za a samu mota ta su. Ko bawan Allah nan sai da shiga mana alƙawari ya ƙara mana, sai ga mu da bus har guda biyu. Kwamitin marayu da muka asasa a lokacin sai da ya zama a Najeriya gaba ɗaya ba kwamitin marayu da gwamnati da kanta ta shigo ta ce ita ma ba za a yi harkar ba tare da ita ba, take tallafawa take ba kwamitin gudunmuwa kamar wanda muka kafa a wannan jiha. Saboda haka wannan jiha jiha ce da ba za mu manta da irin waɗannan hafsoshi waɗanda aka yi ƙunar baƙin wake tun a wancan lokacin tare da su ba. Alhaji Kuruno Gaidan, mataimakin shugaban majalisar malamai, bayan rasuwar Malam Ibrahim Damaturu ya karɓi tuta, aka ci gaba da gwagwarmaya. Shi ma kwanakin baya Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwar shi, ya koma zuwa gawa, zuwa ga Ubangiji. Allah ka lulluɓe Alhaji addini mai kishin dawa. Bayan da suwarsa sai Allah ya kawo mana wani matashin dokta, Dr. Muhammad Dawud. Wani matashi ne hakan nan. A gani a rena a taɓa shi. Dokta, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna addu'a Allah ya baka tsawon kwana, wannan aiki da aka ɗauko a ci gaba da fafatawa. Kuma Allah ya kai damo ga harawa. Yanzu idan muka zo Damaturu wa'azi, an muka rubuta takarda, Allah ka gafarta mana.
Mai girma gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, ba za mu taro irin wannan ba masa addu'a ba. Mutum ne mutumin kirki mai son addini, kuma ɗan Izala. Akwai wani abu da ya faru a Abuja lokacin da aka yi wata gwagwarmaya ta addini. Shugaba ya yi mamakin rawar da Mai Mala ya taka. Sai shugaba ke ce masa, ranka ya daɗe, irin wannan ɗauki ba daɗi gwagwarmaya da ka tara, ka ba musulunci kariya, ka cire kitse a wuta, wanda abin yana iya shafar ka, yana iya shafar rayuwarka. Wato wanda gwagwarmayar ta yi kama da gwagwarmayar tsohon ɗan Izala. Ya ce shugaba ya ce eh. Ya ce ai tun ina matashi ni da sakataren Izala a ƙauyen. Shugaba, haka aka yi? Shugaba ya ce haka aka yi. Tsohon sakataren Izala ne tun yana matashi a ƙauyensu. To irin waɗannan dole mu rinƙa yi musu addu'a, Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah kuma ya tsare su a cikin da suka samu kansu. To ga mu a cikin gari Damaturu, kuma 'yan Kala Kato suna nan suna ta baza yin shege a Najeriya. Akwai 'yan Kala Ƙato. Me yasa ake kiran su 'yan Kala Kato? Abin da yasa ake kiran su 'yan Kala Kato shine saboda su a aƙidar su Annabi bai magana kan addinin musulunci. Annabi tun da ya zo duniya bai taɓa fassara Qur'ani ba. Shi Annabi da aka turo shi ya kawo Qur'ani, kamar a baka wasiƙa ce a ce ka kai wa hakimi. Idan ka miƙa wa hakimi wasiƙa, za ka tsaya ka ce ya buɗe a karanta ka masa ƙarin bayani, ko za ka miƙa masa ka cika rigar ka iska? To su a wajen su Annabi haka ya kawo Qur'ani ya aje mana ya tafi. Babu shafi ɗaya da ya taɓa buɗewa ya karanta ya fassara wa jama'a, ko jama'a mai Qur'ani ke bayanin jama'a mai Qur'ani ke nufi. Su a da su Annabi bai taɓa yin wannan ba. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da hurumin yin bayani akan Qur'ani. Wa ke da hurumin yin bayani a Qur'ani? Shine malamin su. Kujerar fassara Qur'ani da suka zo sai suka tura Annabi, sai suka dora malamin su akai. Shi ma malamin ha ana rama ya je aka na gafarta malam, idan in an karanta Qur'ani ba a fassara wa ai bayani, ya aka ka aje ana rama yake ja maka aya? In ya ja aya kuma ka ce to ku saurara ku je da ayar, kai minti 30 kana surutu na banza da wofi, duka da sunan fassara aya. Amma shi Annabi bai da wannan damar, shi bai fassara ba, shi bai yi bayani ba. Haka ya kawo Qur'ani ya aje mana ya koma lahira, bai taɓa ce mana Qur'anin nan ga saƙon da ke ciki ba, ga bayanin da Qur'ani yake ɗauke da shi. Annabi bai taɓa yin wannan ba. Shi yasa su a wajen su duk hadisan Annabi ƙarya ne, Annabi kurma ne, bai taɓa magana ba, balle ya yi bayani a fahimta. A wajen su Annabi bai taɓa yin aure ba, balle mu koyi yadda ake aure daga wajensa. Bai taɓa haihuwa ba, balle mu koyi ya ake yin suna daga wajensa. Matan Annabi ba ɗaya da suka yi da ita, saboda babu wata sunan ta zuwa Qur'ani. Ko akwai a cikin mai sunayen mata Annabi suka zo a hadisai? To ba su raba hadisi ba. Saboda haka a wajen su Khadija ƙarya ne, Aisha ƙarya ne, Hafsa tatsuniya ce, Juwairiya ƙarya ne, Sauda ƙarya ne, Maimuna ƙarya. Allah ya daga bai saboda tun da ake kafiri a duniya ba a taɓa matsiyacin kafiri kamar ɗan Kala Kato ba. Domin kowane kafiri yakan samu inda zai zauna, shi kuma ɗan Kala Kato shi Annabi ya ture kamin ya samu inda zai zauna. Ba dama Annabi ya yi bayani, shi kuma yana yin bayani. Aka samu kuma wasu sakarkaru suka bar bayanan Annabi sai suka riƙa bayanin ƙato, sai suka zama 'Yan Kala Ƙato. Sun ƙi yarda da fassarar Annabi, suka karɓi fassarar wani ƙato, sai suka zama 'yan Kala Ƙato, suka zama 'yan suna. Muka yi tambaya 10, muka ce aka ko kwara ɗaya. Washe gari da safe muka yi aka tambaya, sai ya ce jama'a ku zo ku ji nasarorin da wannan wa'azin namu ya samu. Ko ga yin izala da kansu a rabe, amma da muka kunno wuta yau sai ga Malam Kabiru Gombe na kare Sani Yahaya Jingir. Wannan babban nasara ce da muka samu. Kuma ma ya gagar haɗa kansu, sai kuma na ɗan Kala Ƙato, me ya alaƙar wannan da tambayar da na maka? Ka haisa tambayar mana. Sannan ɗan Kala Ƙato, ai ba muka kunno wuta ba. Mota ina za ka iya kunno mana wuta? Yau in ka kunno ba ai ba matsala ba ne. Matsalar Annabi Muhammadu ka kunno wuta sallallahu alaihi wasallam. Annabi ka zo za ka rushe. Annabi ka taɓa. Maƙiyin manzon Allah. Annabi Muhammad shi ka zo ka kora ka zauna akan kujerarsa. Sannan ka ce mai shiru mu ƙyale ka? A'a. Sun ce duk hadisin da ya saba wa hankali ba za a aiki da shi ba.
Da wannan alƙarya bayan mutuwar ta, bayan gina ta rubuce da aka rusa ta. Sai Allah ya so ya koya masa darasi. Yana faɗin wannan magana, fa amatahu Allahu mi'ata amin. Sai Allah ya ce ba ni ka mutu a wurin. Sai ba da ya mutu. Allah bai tare shi daga mutuwa ba sai da aka yi shekara 100. Thumma ba'athahu, sai Allah ya tare shi. Bayan shekara 100 sai aka yi, sai aka tare shi. Ƙala, sai Allah ya ce da shi, kam labista, tsawon wani lokaci kake kwance a wannan wuri? Ƙala, sai mutum ya ce labista yau ma, a nan da yi. A ina yi? Alhali shekara ta nawa? Shekara. Sai ce a nan da yi. A sai ya sake dubawa, sai ya ga yadda hantsi ya fito, rana ta daga. Yanzu ba ga rana ba ta faɗi ba. To kenan bai ma yi ba. Sai ya ce an ba ba yau ko kuma sashi ne, ban ma yi gaba ɗaya. Ƙala, sai Allah ya ce da shi, bal labista mi'ata am. Shekara 100 cif cif kai a mutane. Shekara 100 ya tashi ya kalli kansa, bai ƙara tsufa ba, ha? Bai ƙara girma ba, gashin kansa bai ƙara tsawo ba, farsar sa bai tsawo da za a yi ba, rigarsa ba ta yi datti ba, shekara sa 100 a kwance a wurin ko rigarsa ba ta ɗauka ba. Yanayin wani canji zai iya gani da zai iya gane ya yi shekara 100? Sai Allah ya ce da shi, dakata, ba nan za ka yi mamaki ba. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Dubi abincin da ka zo da shi da abin shan da ka zo da shi, lam yatasanna, bai canja ba. Wasu ba su ce ya yi itace ne zo da shi. Mu ɗauka ya kawo da ya zo ne wannan ne farko wanda shekara 100. Dan ƙara ƙasa, ta ina wannan hankali zai kama? Idan hankali ake auna nasi, sai da zaka kalli wannan aya da shi ne. Imani ake yi, ba da hankali ake kwatantawa ba, balle ba sakwarkwataccen hankali irin naka ɗan Kala Kato. Abinci shekara 100, kai ko tuwo miyar kuka ya zo da ita, miyar kuka da ta fi kowace miya taurin kai, ta yi shekara 100 a cikin ruwa. Za ta yi tsami ko ba za ta yi tsami ba? Shekara 100. Ya zo da tsumi, shi ne abin shan da ya zo da shi. Tsumi. Akwai abin da ke lalacewa da wuri kamar tsumi? Ya ɗauka ya sha. Ha? Mu ɗauka zobo ya zo da shi ko kunun zaƙi ko kunun aya. Da ya sha zoɓon shekararsa 100 bai canza ba. Wa ke ba mu wannan labarin? Ni dai na yadda. Ni dai tun da Allah ya faɗa na yi imani da haka. Kuma kun yi imani? Duk wanda ya yi imani ya ce Allahu Akbar. To kai ɗan Kala Kato da kake kwatanta nassi da imani, kake kwatanta nassi da hankali. Sai ka zo ka mun bayani yadda wannan nassi hankali zai kama shi, in ba imani ba. To za ka zo kana kore hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko saboda sun saba hankali. Ko hankalinka da ya kamata a riƙa ɗaura maka ɗan kwali, wani hankali ne da shi? Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Sai Allah ya ce masa, wanzur ila himari. Duba zuwa ga jakinka. Akan jaki mutumin ya zo. Ya duba, ya duba, bai ga jakin shi ba. Allah ya ce, wa linaj'alaka ayatan linnas. Ba wai aya muke so mu nuna maka ba, kai karan kanka muke so mu sanya ka ka zama aya ga mutane.
A da ya duba sai wasu ba da ƙasa ƙasusuwa, ashe ƙasusuwan jakin ya mutu saboda shi Allah bai tsare shi ba. A fatar ta zama ƙasa, gashin ya zama ƙasa, naman jaki ya zama ƙasa, ƙwaƙwalwar jaki ta zama ƙasa, kofatar jaki ya zama ƙasa, kayan ciki sun zama ƙasa, hanta ta zama ƙasa, saifa ta zama ƙasa, hanji suhe, dama komai ya zama ƙasa. Sai wasu fararen ƙasusuwa sun sha dukan ruwan sama shekarar su 100. Allah ya ce masa to wanzur ila al-izami, kalli waɗannan ƙasusuwa, kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. Allah ya ce a gaban ka za mu sa su yi motsi, su taso su ɗaɗɗafare da juna, su tada ƙwarangwal na jaki, thumma naksuha lahma, sannan mu kawo nama na jakin da ya zama ƙasa mu ce ya sake dawowa nama, kayan ciki da ya zama ƙasa ya dawo kayan ciki, hanta ta dawo, tumbi ya dawo, koda ta dawo. Kawai sai kura ƙasusuwa ido, sai ka ce da kallon ko wannan ƙwarangwal ya taso, wannan wannan. Kamin haka ga jaki ƙwarangwal ba nama, kayan ciki suka taso, ido, kunne, hanci, nama, fata. Ga jaki da fata ba gashi, gashin jaki shi ma ya dawo, ga sun mai jaki ba rai, a gabansa aka hura wa jakin rai, jakin ya harba kafa, ya yi hayaniya a wajen. Da Allah ya tambaye ka nan Kala Kato, akwai mashigar hankali a wannan labarin? Ko dai wahayi ne daga Allah sai dai kai imani. Falamma tabayyana la, yayin da wannan bawan Allah ya ga wannan kudura ta Ubangiji, ƙara sai ya ce, a alamu, yanzu na fi kowa a duniya sani annallaha ala kulli shay'in qadir, cewa Allah bai iko ne bisa dukkan komai. In za ka dawo ka imani da hadisan ma'aiki, ka dawo ka daina auna hadisan ma'aiki da kwakwalwarka. Kwakwalwar ba da kiɗan ne, kwakwalwar su ɗan Kala Kato, ina ba ta kwakwalwar aiki ce. Ɗan Kala Kato, ɗan Kala Kato. Tambaya ta 62. Wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Ya yi nagari. Allah madaukakin sarki ya ce wa iz qala Ibrahim, ka ambata musu lokacin da Annabi Ibrahim, babban kwamandan tauhidi, ya ce rabbi ya Ubangiji, arini kaifa tuhil mauta, ka nuna min da ido na kuru-kuru in ga yadda kake raye da matattu. In ji wa? In ji Annabi Ibrahim. Qala, sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, awalam tu'min, ashe ba ka riga ka yi imani da cewa ina raya matattu ba? Qala, sai shi bala. A ƙa'idar Larabci, idan tambaya ta fara da korewa, to idan ana so a tabbatar da bala ake ansawa ba da na'am ba. Shi yasa bai ce ba, bai ce na'am ba, saboda tambayar ta fara da me? Awalam tu'min, ta fara da korewa. Yace eh Allah, na yi imani, walakin li yatma inna qalbi, sai dai ina son zuciyata ta samu nutsuwa daga ilmu yaqin da wuce zuwa ainihin yaqin. Sai Allah ya ce fa kun arba'atun min al-tayr, ka samu tsuntsaye guda huɗu. Tsuntsaye guda nawa? Guda huɗu. Misali zakara, Shaho. Sai wani tsuntsu kuma hasbiya. Waɗanda ba su yi kama sosai ba, balbela misali. Tsuntsaye guda nawa? Guda huɗu. Allah ya ce fasurhunna ilayka. Tsuntsayen nan guda huɗu ka yanka su, ka fike, kai gunduwa gunduwa da nama, da gashin da naman ka haɗa shi wuri ɗaya ka yamutsa. Bayan ka yamutsa, ka samu turmi ka daka yadda za su yamutse gaba ɗaya wuri ɗaya. Amma dai kawunan ka riƙe a hannunka. Idan ka gama dakawa, sun maja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, sai ka raba naman kashi huɗu, wanda ya matsatsen nama da akwai na hankaka a ciki, akwai na zakara a ciki, akwai na balbela a ciki, akwai na hasbiya a ciki. Sai ka raba huɗu, ka damƙa, ka samu dutse a nan ka ɗora, ka damƙa, ka samu wani dutse a yamma ka ɗora, ka damƙa, ka samu wani dutse a kudu ka ɗora, sauran kuma ka samu dutse a gaba, sai ka tsaya tsakiya. Idan kai wannan, sun mal'uhunna, to daga nan ka kira su. Allah ya ce ya tura ka sa'aya, za su zo maka cikin gaggawa idan Allah madaukakin sarki. Annabi Ibrahim ya riƙe kawunan guda huɗu a hannunsa, ya fara kira zakara. Wancan tarin nama da ke yamu da na zakara da ba na zakara ba, naman ya baje, na zakara ya ware ya koma gefe, na can ma ya wargaje, na zakara ya ware ya koma gefe, na can ma ya wargaje, na zakara ya ware ya koma gefe, na gabar ma ya wargaje, na zakara ya ware ya koma gefe. Na zakaran nan sai suka taso suka haɗu a sararin samaniya, aka sake jojjonawa, aka masa fadalfiti, aka masa wurbaras, aka masa, aka masa, aka masa, aka kawai sai ga zakara ya tashi cikakken zakara da gashi da komai yana jira, amma babu kai, saboda kan yana wajen ba. Kawai zakara ya danno da gudu yana zuwa ga kawuna guda huɗu, ya dubi inda kan zakara yake, kawai ya yi kai hede, kan ya manne, kawai ya tashi sama. Da Allah wannan inda hankali zai amfani zai kama. Ɗan ƙara ƙato, ka zo gobe mu ɗauko kurciya da jemage da tsibirbiriya, ba da suri a daga ka kira su su ansa. Annabi Ibrahim ya kira tsuntsu na biyu, shi ma ya taso ya haɗu, ya zo ya karɓi kanshi, ya kira na uku, ya kira na huɗu, duk tsuntsaye da suka tashi a gaban Annabi Ibrahim. Allah ya ce masa wa alam anna Allah al-azizul hakim. Ka sani Allah madaukin sarki mabuwayi ne sannan mai hikima ne. Na so su za ka riƙa kwalata da ƙwaƙwalwa. Saboda you are useless and hopeless. Bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana rama. Iz awal fityatu ila al-kahfi.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Then what happened?
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Mu ci gaba, mu ci gaba.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Mu je gaba, mu je gaba.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Ta zarce, ta zarce, ta zarce.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين.
Allah sarki.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Mu je gaba, mu je gaba.
وترى الشمس إذا طلعت
Allahu akbar.
ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله.
Allah sarki.
من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
To ya labar yake?
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال.
Ina kare su?
وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Da mutum zai gaisu, me zai faru?
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Mu je gaba, mu je gaba.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه.
وليتلطف.
وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
إنهم يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها. وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم.
Allah sarki.
قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Allah sarki.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب. ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل. فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت منهم ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Yawa.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Ya yi dan
واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي بأقرب من هذا رشدا.
To kaje kaje kaje.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Da bai ta da bai ta.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين
وازدادوا تسعا. Da bai ta da bai ta.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين
وازدادوا تسعا. Full stop, full stop, full stop, full stop. Kai da ba da gado. Ga tambaya ta 63. Ka ce da hankali ake gwada nasi. Ke yasa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake kwatanta su da hankali. To ga wasu matasa Allah ya ba mu labari. Suka yi imani. Sarkin garinsu da mukarrabansa suka ɗauki matakin harkar da su. Suka yi gudun hijira, suka shiga kogo. Allah ya sanya musu bacci. Da suka kwanta suna bacci, ba su tashi daga bacci ba sai da suka shekara 300 a lissafin shamsiya, 309 a lissafin kamariya. Mutum ya kwanta da shekara 300 yana bacci. Da na tarihi duniya kuma da wannan labarin in ba Qur'ani ba. Shekara nawa? 300 mutum yana bacci, bai ci tuwo ba, bai sha ruwa ba, ba ɗaura masa duhu ba, bai shekara 300 mutum na bacci a cikin kogo. Wai da annabi ne ya ba da wannan labarin a hadisi, da yanzu ɗan Kala Kato matsayin manzo ya ce wannan abu zai kama hankali a ce mutum shekara 300. Ina so ka zo ka dubi mu a hankalce inda ɗan adam zai yi shekara 300 bai ci ba, bai sha ba, ba sa masa zunubi ba, yana bacci shekara 100. Ka zo kai mana proving wannan, not Quranically but hankalically. A hankalce muke so ka zo kai proving. Amma da Allah ne ya ba da labarin, ya ku bayin Allah, kun yarda da labarin da Allah ya bayar ko ba ku yarda da labarin da Allah ya bayar ba? Kun yarda da labarin Allah ya bayar. Ba shekara 300 ba, in shekara 3000 Allah ya ce sun yi suna bacci, matuƙar Allah ya faɗa, an gama ko ba gama ba? Shi yasa a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sanda aka yi Isra'i da shi da Mi'raji, akwai wasu munafikan yan Kala Kato. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu munafikan yan Kala Kato daga ce wai annabi an tashi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, sannan aka wuce da shi sama ya karɓo sallah. Munafikai suka ce ina, wanda ya saba hankali, a dare ɗaya daga Baitul Maqdis, daga Makka ka tafi Baitul Maqdis, daga nan kuma ka je sama, ka dawo ka kwana a gidanka a sallah asuba da kai, wannan ya saba wa hankali. Wani munafiki ya zo sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ka ce ka je sama? Ya ce to daga kafa ka ɗaya. Annabi ya daga, ya ce to dago ɗayar. Annabi zai sauke wannan dago ta kar ka sauke ta, tana sama sai ka dago ɗayar. Annabi ya yadda tana sama kuma ya dago wannan sai ya faɗi kenan. Ya ce eh, shi ne kuwa dan ka zai mana hankali ka ce mana ka je sama, ba za mu ne ni karanta ka. Shi bai cewa ɗaga kafa a tattaka, da hankali ya amfani, saboda zuciyar ba mai imani ba ce. Ɗan Kala Kato kakanni ka kenan. Kun san me ya faru? Sai da Abubakar lokacin da abin ya faru baya ne. Ya dawo sai ga yan gurba. Ka ji abin da mutumin ka ya faɗa kuwa? Ya ce mutumin nawa kenan? Munafukai suka ce Muhammadu. Me ya faɗa? Wai da daddare wai an ɗauke shi ya je Baitul Maqdis. Ya yi wa annabawa sallah. Daga nan aka wuce da shi sama ta ɗaya, ta biyu, har ta bakwai. Ya je karɓo salloli na farilla.
Sannan ya dawo duk abin da ya waye kuma da safe aka yi shi a gida. Abin da annabi ya tambaya a huwa, abin da sai ya tambaya ce a huwa qala zaka, da gaske annabi ne ya faɗi haka? Aka ce shi ya faɗa, shi ya faɗa. Sai na baka sai ce wallahi inni la usaddiquhu ma kuntu usaddiquhu fi ma fawqa hada. Yace na rantse da Allah zan gaskata wannan magana domin na gaskata annabi cikin abin da ya haka ban mamaki. Aka ce me ka gaskata annabi da ya haka ban mamaki? Yace me ya ce mun Jibrilu na zuwa daga sama ya kawo masa wahayi na yadda. Jibrilu ya taso daga sama ya zo gidan annabi. Yace ya fi ba da mamaki fiye da Jibrilu ya ce wa annabi zai je sama. Da Allah, da gwamna ya kira ka gamar house ka je, da gwamna ya zo gidan ka wani ya fi ba da mamaki. Ko ba sa da Jibrilu ya baro sama ya zo gidan annabi, da ya ce wa annabi da kanin mu je sama, wanda ya fi ba da mamaki. Zuwa da sai ya fi ba da mamaki. Ya ce ya zai ce na yarda shi Rasulullahi ne. Ma'anar Rasulullahi shi ne Allah na ba da wahayi a kawo masa, sannan ya faɗa min wata magana wani ce ta gagara kama hankali na, amma kuma na yarda mala'ika na zuwa inda yake. Ya ce wannan akwai sakin siyasa. Ai daga sanda kace ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, an riga an gama duk abin da Allah ya faɗa, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, an riga an gama, ba maganar sauran kokonto, dole ka yadda ka imani da abin da manzon Allah ya faɗa. Dan Kala Kato.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Aha.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Aha.
من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Dakata da rama, dakata da rama, ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Qur'ani ne ba da labarin annabi ya yi Isra'i, amma masu aure shari'a da hankali suka karyata a zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda a hankalce ba zai yi ba. Ba ka iya tashi daga Masjidil Haram ka je Masjidil Aqsa a cikin dare ka je ka dawo. Ba wani hankali da zai ɗaukar wannan. Mene ne zai ɗaukar wannan? Imani da Allah shi kadai zai ɗaukar wannan. Dan Kala Kato. Tambaya ta 60 da 64. Ana rama. Je ka cikin suratul Hujurat. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا.
Ba ka zama mai imani sai ka yi wa annabi irin wannan yadda. Ku saurara ku ci. Sai aka ce sun lam yartabu, sannan ba su taɓa yin kokonto akan maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Kala Kato yayi kokonto akan maganar annabi ko bai ba? Ba ka cikin wannan masu imani, dan Kala Kato. Qur'ani ya ce sun ba lam yartabu illa bima shara. Wannan shi ne ma'anar Muhammadu Rasulullah. Sai ka da za ka yi masa ɗa'a cikin umarnin da ya bayar. Sai ka da za ka gaskata shi cikin dukkan labarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Ku faɗa mun labaran da manzon Allah ya bayar, wanne ne ya zama ƙarya? Eh? Wanne? Dan Kala Kato, ka faɗa mana menene wannan ayar take nufi? Ya ga sun lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah.
Amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Da zaka ga baka da aiki yi sai jefa wa jama'a kokonto akan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai mutum ya shigire, shi wannan hadisi da kuka gani, to idan mun ce za mu ɗauke shi gaskiya ne, to wancan hadisin ba wai kwanan da ta magana mai bahaushi. Mun gaya muku mutanen duk ya ga annabi duk Buhari Muslim da ƙarya ne, ba gaskiya ba. An ce annabi ya mutu alhali surukansa ya ba da shi jingina a wajen wani da Yahudi. Annabi suka ƙarya ba. Ya ba da surukansa jingina a wajen wani Yahudi. Sai kuma suka zo suka ce annabi ya ce ba zai yi sallar jana'iza ga wanda ake bi bashi. Kenan abin mutum bashi abu ne mummuna, amma suka ɗauko wannan mummunan abu suka jingina wa annabi, suka ce ya mutu ana bin shi bashi, surukansa ma yana hannun wani bai huɗu. To wanne za mu yarda da shi? In dai har annabi ya ci bashi ya mutu ana bin shi bashi, daga nan sahabbai ba za su mai sallah ba shi ba. Tunda sun ce a ruwaito annabi ana bin ka bashi baya maka sallah. To ya za ku yi ku iya haɗa wayannan hadisan ku ce ba su karo da juna ba? Wani jahil sai ya kafara ya ce Allahu akbar, ya musulta, ya musulta. Ku za mu da ruwa haushi shi wanda ya kafara ka shage shi sai ya nuna maka Allahu akbar a cikin Alqur'ani mai girma, zai nuna maka. Ko akwai takardu ga mana ayi Allahu akbar. Ita ki kamar ba da ce Allahu akbar, in ka shaƙe shi sai dai ka yanka shi da wuƙa, ba zai ga maka ya tafi a cikin Allah. Inda aka ce Allahu akbar da wannan siga babu ita Qur'ani. Da ku riƙo da maganganu guda biyu. In ba ma da ilimi ba. Hadisi ya tabbata an yi ba sallaci gawa, manzo Allah ya ce hal alaihi da an shi bashi. Wani mai ya Rasulullahi ya shi bashi. Annabi ya ce sallu ala mautaku, ku yi wa mamacin ku sallah, ba zan sallaci gawar ba dan ana bin ta bashi. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, in ka amince zan ɗauki nauyin bashi in biya masa. Manzo Allah ya kalli mai bin bashi ya ce ka amince? Ya ce ya amince. Ya ce to bashi ya tashi ne kan wannan, ya koma kan wannan, yanzu ku zo mu masa sallah. Da Allah bari tambaye ku. Wannan hadisi ya nuna cin bashi haramun ne ko halal ne? Ba ba sa ba. Ya nuna cin bashi ne halal ne. Sahabbai ma suna cin ne bashi, har aka samu waɗanda suka mutu ba su ne ba, ba su biya ba. Da annabi ya zo zai yi suka, annabi ya yi soke shi akan ya ci bashi ne ya sa ba zai masa sallah ba, ko kuma saboda ya ci bashi har ya mutu bai biya bashi ba. Saboda ya ci bashi har ya ne ya mutu bai biya bashi ba. Da wani ya zo ce shi zai ɗauke masa nauyin bashi, annabi ya ce masa ya kanka da ka ɗauka bashi musiba ne. Ko ya tambayi wannan ka amince shi ya amince, sai ka ɗauka yi, to alhamdulillah an warware matsala. Kenan wannan ya nuna cin bashi haramun ne, sabon Allah ne, ko ya halatta yi? Ya halatta yi. Abubuwan da ya halatta a yi a wajen wa muke ganin su haka kwaikwaya? Wajen Annabi Muhammad. Idan annabi ya aikata abin da ya halatta a aikata, yadda jama'a su za su ga yadda ake yi kuma su san halaccin abu, wanda laifi ne? Ba laifi ba ne. To sai mu zo matsala ta ƙarshe. Annabi da ya ci bashi, ya ci bashi ne ya mutu bai biya bashi ba, inda kwakwalwar su ta gagara kama ke. Annabi ba bashi da ya ci ba, jingina ne. Me? Jingina shi ake cewa arrahan. Shi ake cewa ne? Arrahan. Babu guda take da shi. Wa zamanur rahan min al-murtahin wa thamaratu nakarati rahan lirrahin wa kazalika jannatu take karanta risala. Tun muna islamiyya mun karanta wannan.
Da ta kai ₦70,000 ko ₦100,000, don babu dama ka ba da jingina abin da bai kai kuɗin da za ka karɓa ba, bai zama collateral ba. Sai na ɗauki wayata da ta kai 100,000 ko 70,000, sai na ba ararama, na ce ga wannan, ba ni bashi 50,000. In na ƙi biya, kai ka samu tare, to an ce ya ci bashi har ya ba da kaza ɗin shi jingina. Wannan an wulaƙanta annabi, an tozarta annabi. Ai wannan ba wulaƙanta annabi aka yi ba, ƙara wa annabi daraja aka yi. Maimakon ka ci bashi da ya halatta, idan girman ka da matsayin ka kana ga ya wuce nan, sai ka ba da ne, sai ka ba da jingina. Sai annabi ya zaɓi wanda shi fi daraja, shi ya fi ɗaukaka, shi ya fi girma, shi ya fi kuɓuta har a wajen Ubangiji. Kenan shi da ƙwaƙwalwarsa yake auna wanda abin cin mutuncin annabi ne ko ba cin mutuncin annabi ba. Mun samu guda nawa? Tambaya na? Tambaya 64. Lokaci ya tafi, bari mu maka sauran shidan mu. A gurgurun mu. Kai da kace tafsirin Qur'ani da Qur'ani kake yi, ba ruwanka da tafsirin Annabi, ba ruwanka da tafsirin sahaba. A wa'azi na gaba za mu sanar da ku ne tafsirin Qur'ani da Qur'ani. In kar ku ga dan ta'adda ne, ba ma san me ake cewa tafsirin Qur'ani da Qur'ani ba. Ana rama wa qalu la nuzila, har tambaya ta 55, 65.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Kafirai suka ce laula nuzila hadal Qur'an, me ya hana a saukar da wannan Qur'anin ala rajulin, a mutum ɗaya, min alƙaryatai da azim, daga waɗannan wani mutum ɗaya mai daraja, min alƙaryatai daga waɗannan alƙaryu guda biyu. Ba annabi ya kamata a saukar Qur'ani ba, ba shi ya kamata ba a dake ka ba. Ga garuruwa guda biyu, kowane gari a cikin garin akwai wani babban mutum da shi ya dace a saukar Qur'ani, ba annabi ba. Shi ne ma'ana Allah ba ga wani ayat ta faɗa mana waɗannan garuruwa guda biyu da wani gari da wani gari. Dan ƙala ƙato ka kamun wani gari da wani gari da cikin Qur'ani. Ina za ka samu wannan? Sai ka dawo a tafsirin Qur'ani da Sunna da tafsirin sahaba. A lokacin da za ka san wani gari da wani gari ne. Ko samu tambaya nawa? Dan Kala Kato ina so ka mana ayat da gari a cikin Qur'ani mai girma. Wa dhurrahum masalan ashabal qarya, tambaya ta 66.
مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Allah ya ce wa dhurrahum, ka buga musu misali ashabal qaryati, mutanen alƙaryar nan. Idan alƙaryar sai sananniya, alƙaryar nan, in za a halin mursalu, yayin da manzanni ɗan aika masu wa'azi suka je mata. Ina so ana rama ka shi Qur'ani ka faɗa mana wace alƙaryar. Babu. Qur'ani bai ambace ta ba. Idan ina so in san wace alƙarya ce, sai na koma me? Sai na koma tafsirin Qur'ani da Sunna da tafsirin sahaba. Na ji bayanin da annabi yayi ko bayanin da almajiran manzon Allah suka yi kai tsaye, su da suka shawo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne zan san alƙaryar alƙaƙiyya ake cewa alƙaryar. In ba koma can ba, ba inda zai samu shi a cikin Qur'ani mai kyau. Mun samu tambaya nawa? Tambaya nawa? Ana yamma tambaya ta 67. Daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin.
مطمئنة يأتيها رزقها رغدا.
Aha.
يأتيها رزقها رغدا من كل مكان.
Na'am.
فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah ya ce ya buga misali da wannan alƙaryar da take zaune lafiya, ba ta da matsalar abinci, arzikinta na zuwa mata, sai kafirce da ni'imar Ubangiji. Allah ya ɗanɗana musu tufafin tsoro, Allah ya ɗanɗana musu tufafin yunwa saboda abin da suka aikata. Ina so ka shiga Qur'ani ka gaya min wani gari ne wannan, wace alƙarya ce. Sai an koma ina za a samu? Ana raba da bai da nawa? Ta 68. Was'alhum 'an al-qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma
السبت إذ تأتيهم حيتانهم شرعا.
إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce was'alhum, ka tambaye su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anil qaryati, ga alƙaryar nan allati kana hadiratul bahri, wacce take bakin ruwa, aka hana su kamun kifi ranar Asabar, suka saba wa Allah. Ana raba ka shi Qur'ani ka ja mana aya da ta faɗi sunan garin. Sai an je ina za a samu? Sai an shiga sunna da tafsirin sahabbai, dan ne za mu gano wata alƙarya ce da ake cewa Aila. Kai ana rama illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين.
Aha.
إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Ya isa ka annabi ya hijira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira tare da wani, har suka shiga cikin babban dutse, kafirai suka biyo su, har ya riƙa yana kafin a ƙasa, har ya rinka cewa da za su leƙo ta ƙasa da za su gamu. Manzo Allah ya ce masa la tahzan, sahabin annabi ne, la tahzan, kar ka bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Wane ne wannan sahabi? A aya za ka ja mana ta wata sahabi o baya.
Dan koma sunna.
Kun san sahabi ko ba ku san shi ba? Wane ne? A ina muka gano sai na bakar ne? Sai da muka dawo tafsiri da sunna kafin mu gano. Ta ɗan ƙara tikeke tambaya ta 70.
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Yawa. Yawa. Ya yi ɗan gari. Allahu akbar. Sai Allah ya ce Kai ku ce Allahu akbar.
ولسوف يرضى.
Allahu akbar. Ga wani bawan Allah da Allah ya ba mu labarin ya ciyar da dukiyarsa wa addinin musulunci. Bai neman komai sai ya jarwa. Allah ba sai ka ja mana ayar ta faɗa mana wane ne mutum. Idan muna so mu sani sai mun je ina? Kai dan Kala Kato, ya zaka kai gane Qur'ani baka tafi sunna ba, baka tafi tafsirin sahabbai ba? Ta kaka za ka yi gane Alqur'ani mai girma? Bakin Allah na kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala aka fa'alu ma yu'ayyuna.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ko Allah zai musu shi yake wai.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Idan hada
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu bis Wa fi dhalika
ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba tashi daga wa'azi ba, ba tashi daga wa'azi ba. Yanzu za a ci gaba da wa'azi da idan Allah ba mai sarki. Sai sabon shugaba da kai da hawa kawa da mutu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun samu tambayoyi 70 kenan, saura tambayoyi 30 insha Allah ta'ala za a ji su suna nan zuwa. Mai wa'azinmu na gaba